الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci a shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu rabbuna subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana tare da mu, muna ta maganganu ne akan al-akhta ash-sha'i'a, akan abin da ya shafi al-mudud, ma'ana kurakuren da muke yi wajen furta madda. Mun yi maganganu da dama kusan darussa 8 akan kurakuren da ya shafi madda. Wannan shine darasin da za mu yanzu na ƙarshe in Allah ya yarda. Kafin kuma za mu dawo kan abin da ya shafi tangimi, amma sai a can gaba idan nan kuma mun zo magana akan al-aqta fil qira'a. Wannan aqta din da muka yi magana a kansa a maddoji ne, saboda muna magana ne a cikin madda yasa muka shigo da shi. Tayyib, a cikin kurakuran da muke a madda za mu yi magana akan abu guda biyu a yanzu. Na farko akwai alqararu wal jawab. Alqararu wal jawab, ko ka ce aljawabul jawab, yusamma aljawabu aljawab. Na biyu akwai alqut'a. Wa'annan duka kurakure ne da su ma suka shafi kai tsaye abin da ya shafi madda. Idan mun ɗauki alƙararu wal jawab, adatan an fi samunsa a wuraren mawaka. Mawaka su ne suke amfani da alƙararu wal jawab da kuma aljawabul jawab. Amma wasu da ba sai na kira sunayen wasu ƙasashe da garuruka ba, a musamman ɓangaren Larabawa, kan yi amfani da wa'annan aswat wajen lokacin da suke karanta Alkur'ani, wajen canja sauti, musamman abin da ake ce masa ar-ruhabu. Hunaka shay'un yusamma ar-ruhab. Hadha ar-ruhab, wannan idan suna karanta Alkur'ani za su shirya murya da maddoji, amma idan suka zo wajen da aka kira Annabi Isa ko Maryamu sai su canja sautin ya koma kamar yadda Kiristoci suke waƙoƙinsu a coci. Wa hadha la yajuz. Wannan shine ar-ruhab. To wayannan masu yin alqararu wal jawab ko al-jawabul jawab su ma shiga irin wannan ne. Domin me? Yarfa'una aswatahum taratan, wani lokacin za su ɗaga sautin su da madda a wurin da suke da wata buƙata, ko kuma su yi ƙasa-ƙasa da sauti a madda duk a wuri guda. Idan mai bibiya yana tare da mu, a baya mun yi magana sautin madda labudda ya zama sautun alin murtafi ko ya zama sautun munkhafid, amma daf'atan wahida, kada a samu daf'a guda biyu. Mun ba da misali muka ce wala taqul idza jaa, la, ya zama imma sautun murakkak idza jaa daf'a wahida, aw taqulu idza jaa murtafi munkhafid, amma dai ya zama sautin ya tafi guda ɗaya. Kada a samu at-tashwish aw at-taqlid. Wala taqul fa idza ja'at as-sa'a, la, an samu mai at-taqlid. Wala taqul qaf, la, an samu at-taqlid. Wala taqul wassa, an samu taqlid. Wala taqul ya, hunaka man yaquluna hadha. Wannan la yajuz. To an fi samun sa a wajen masu tafiya da alqararu wal jawab da kuma aljawabu aljawab. Akwai ka'ida da ita ma take da wasu ka'idoji guda 7 wanda malamai suka yi hani a yi karatu a kanta. Dalilin da yanzu ba za mu kawo ta a layin mudud ba, saboda ita tana layin kuskure ne na karatu wanda malamai suka mata laƙabi da suni'a Bisahar. Wasu abubuwa guda bakwai ne, su ma za mu zo kansu Allah yadda idan mun zo al'aqta. Al-qut'a shi yayi kama da musamman ɗan koyo ko mai yin tangimi ko kuma ƙwararre mai wayo. Abinda ake ce masa alquta a wajen mudud shine qat'u sautil madd qabla tamamihi. Sautin madda ne bai cika ba, amma mutum sai ya yanke shi kuma ba da uzuri ba. Idan da uzuri ne maghfur, amma ba da uzuri ba, la'alla ko ya ja madda ta yi yawa ta wuce ka'ida, la'alla ko numfashinsa ya ƙare ya ƙi ya tsaya, yana so ya zo kan madda ya tsaya, la'alla yana so ya isa wani waje amma maddan tana kusa-kusa, idan ya cika ta ba zai iya isa can ba, to sai ya samu sai alƙutu'a. Ya ake alƙutu'a? Zai ja sautin madda, idan ya ja sautin madda amma a ciki zai wani ƙanƙanin numfashi da sai mutum ya kula iya ganewa, wanda yuqalu lahu sariqatun nafs, ana ce masa satan numfashi, amma wannan sai ƙwararre ne ke iya ganewa. Idan ƙwararre ne yayi, sai ƙwararre ne yake ganewa, amma in ɗan koyo ne yayi, ƙwararre zai gane shi da wuri, amma in ƙwararre ɗan koyo ba zai gane shi da wuri ba. Wannan la yajuz. Shi Qur'ani lokacin da ake karanta shi, ana karanta shi daf'a wahida. In mutum zai isar da sauti ya isar, in ba zai isar ba an ba shi dama ya tsaya akan kalman da ya kamata ya tashi daga bayanta, sai dai in akan kalmomin da aka haramta tsayawa a kansu koyaya ma, sai dai in tari, sai dai in katsewan numfashi da ƙarfi, sai dai in atishawa, sai dai in suma, sai dai an yi wa mutum sanda ko wani abu makamancin wannan. Wannan duk yumkin ai. In dai ba wannan ba, su ba a tsayawa a kansu ala ayi halin. Sai dai kuma in ababin koyarwa, nan ma mutum kuma ya nemi tsari, ya yi wa Allah laifi. Sai in ababin koyarwa, dan kar a tsaya ake koyarwa, sai dai irin wannan. To wannan shine ake ce ma alqut'a, mutum ya qat'u sauti.